In ba don yaron ba, kila bai san ma harkan Izalan ba, yana harkan sojansa. To ala ayi halin, kyawun hali yana faruwa ne idan mutum an ba shi training mai kyau. A taƙaice, ba lokaci. Sa'an nan aikin nan aiki ne irin na uyun, aiki ne irin na jasus, aiki ne irin na 'yan hasashe da 'yan hange da 'yan leƙen asiri, 'yan sauraro da kunne, harara da gefen ido, da sanin ina aka dosa. Shi yasa muna encouraging agaji, duk inda kuke a ƙaramar hukumar ku, ku saba da jami'an tsaron garin, ku nemi fahimtar juna da su, za su ƙara muku aiki na basira a aikin naku. Sa'annan sai ku zamo mataimakansu har ku koya. La'alla in lokaci ya yi, wanda yake da dama a cikinsu zai iya ce ku ban sunan mutum biyu a nan garin, in sa su a wannan irin ofishin namu, shi ma ya taɓa. Amma idan su suna can, ku kuna can, ba ruwanku da su, ba ruwansu da ku, ba ku san su ba, ba su san ku ba, to ba ku yi aikin ku ba, don ku mataimakansu ne. Ku a cikin gari kuke, ku 'yan gari ne. Idan kun ga laifi, kun zama 'yan vigilante, za ku iya a sinƙaƙe, ka san sinƙaƙe ko? A ɓoye sanar da su guri kaza akwai fort, kawai sai a gansu a gun. Don haka muke ƙara encouraging agaji, ku yi ƙoƙari ku zamo 'yan vigilante. Ga uniform ɗinka na agaji, ga vigilantinka. In ka yi rijista na vigilante a anguwarku, hukuma ta yarda ka sayi makami mai tsaba ka riƙe, ka yi yawo da shi ko ina, ba mai ce maka don me. Kun shiga vigilante kenan, ko kuma ku shiga abin nan PCRC, mataimakan 'yan sanda a farin kaya. Suna jin daɗin wannan don ana taya su aiki. Amma abin da ba sa so, yawan halartan gurinsu, don kar a tsargu da ku da su gaba ɗaya. Sa'annan ina masu koyar da traffic, ina 'yan traffic masu miƙa hannu? Ku ɗaga hannayenku, kuma aikinku ya yi baya da yawa. Da yawa 'yan agaji a nan za su ba da shaida. In na zo zuwa gun wa'azi da dare, musamman a yankin Gombe, tunda muna da ƙaramar hukuma aƙalla uku, idan na samu 'yan agaji suna ba da hannu ba daidai ba, ina magana ko nakan wuce? Yawwa. Sai ga ɗan agaji ya tsaya ya yi haka, ga mota, ina ruwanka da waye mai motan? Nuna masa shiga gun wa'azi. In mai shiga ne ya samu sauƙi, in mai wucewa ne sai ya wuce abinsa. To amma sai ya ganka a tsaye kamar mil, bai gane ina ne zai shiga ba. Ka yi aikinka? Ba ka yi ba. Ko kuwa misali mutum zai nuna a shiga dama, kuma sai ya je daman ya tsaya. To a ina haka? Ai in dai kana dama ka, to haka ne. Ko ba haka ba ne? Idan kana hagu kana so a yi dama, sai ka dawo hagun, sai ka yi haka. Shiga nan. 2 by 2, ga hannunka duka biyu kana nuna nan za ka shiga. To amma ka tsaya a tsakiya, wanne zai yi? Ina zai bi? Ko ba na ce dawo nan? In na ga abin ba ya ce kai da agaji dawo, taso, dawo nan ka tsaya a can, can za ka nuna. Kar ka mana ta masu shiga mota zuwa Yola mana. Mutum ya tafi Mararraban Tula ya tsaya, kuma ya koma yamma da hanya. Mota ta yi Yola, wait, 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 sai ya tsaya, sai ya yi ƙoƙari ya tsaya, sai ya ce Gombe. Da Allah, mai tsare mota ya je Gombe daga Mararraban Tula, yamma da hanya za shi ko gabas? Mai zuwa daga kudu zai tare ya yi Gombe. Amma ka tare mai yin Yola ka ce Gombe, ya yi kwana. To kar ku dawo haka, don Allah, 'yan masu traffic, ku bayyana wa ƙa'idojin yin traffic. Kuma ɗan agaji a guri shine shi'ar, shine alama cewa akwai aikin Izala a wannan guri. Wannan uniform ɗin ba ƙaramin alheri ba ne. Uniform ne wanda Allah ya yarda da shi. Uniform ne wanda duk yadda aka shirya abun tsiya, in an ga agaji a gun sai a ce, "A wannan mutanenmu ne, ku basu su wuce." Don haka muna muku addu'a, kar ku yi wasa da wannan aiki. Sa'an nan akwai wani bayani da wata shekara shugaban majalisar malamai yake cewa kowanne mu ya rikide ya zama security. Wata shekara a nan masallacin, daraktan ku na nan na yanzu da ya shigo masallacin nan, da ya sa mutane a gaba haka yana kallo, yana kallo, sai ya ga wani ya sunkuya. Da ya je can sai ya dawo, ya sake bi, da suka haɗa ido sai ya sunkuya. Daidai ya sake dawowa, mutumin sai ya tashi. Shi ya yi nan zai ɗau takalminsa, shi ma darakta kafin ya ɗau nasa mutumin ya fita ƙofa, kafin ya bi shi ya hau mashin, kafin ya je tasha ya yi dundadu. Shikenan ya gudu. Da kansa ya sani an gane shi. Kai kana lura da wannan? Ya za a yi ka zo gun wa'azi? Ai ba wa'azin kawai ka zo ba, tallafa wa masu wa'azi ka zo su ji wa'azi lafiya lafiya, kai daga baya ka ji a kase. Shi yasa ake ajiyewa wasu a can Mararaba, wasu a can Gorami, wasu a can Gunkwana. Ku tsare lafiyan masu zuwa don me su zo lafiya. Allah ji kan sa'i na ƙasa. Allah masa rahama. Wata ran an je wa'azi Gumel. Suka isa Gumel cikin dare, ana zuga ruwa, ‘yan agaji suna randa bawu suna ayi nan. Jama'a ku yi nan, malam sai da ya zub da hawaye. Ya ce, "La ilaha illallah, mu muna mota, muna gashi mun rufe gilas kan ruwa ya jiƙa mu, ga wani bawan Allah, ɗan wane, ɗan wance, jikan wane, mai matsayi iri kaza, ya ba da kansa, bai samu, bai damu ma ana ruwa ba, yadda ka san shamuwa, ruwa na zuba a jikinsa yana suɓalewa, mu dai kar mu ɓata." Bukatarsa kenan. To aikin fa kenan. Wannan farfesan nan, komin ƙarancin kan yana aikin agaji, kace, "Ina zan samu ruwa ne?" Ya ce, "Bari a kawo maka." Sai ga dattijo na gudu, ya je ya nemo ruwa ya ce, "Gashi." Ina girman kai? Babu. Don haka duk wanda ya shiga agaji ya miƙa wuyansa don Allah, babu girman kai, babu haɗari, babu fitina, babu damuwa. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Babban kashedi na na ƙarshe shine wata tambaya zan yi. Shin Jama'atu Izalatul Bid'a kan da me ake kau da bid'ar? Da ilimi? To, kafin a zo kamfin, a watan da ya gabata, waye ya ɗau littafinsa, ya je gaban malami, ya yi karatun fiƙihu a watan can da ya wuce kafin a zo nan, a duk sati yana zuwa sau biyu ko uku ya ɗaga hannu? Ya ɗaga hannu wannan ba shi ne ba. Shin da gaske ne? To Allah ya ɗorar. Sauran da ba su ɗaga ba kuma Allah ya ganar da ku. Domin wallahi, wallahi, duk inda aka ga ɗan agaji ba a masa tunanin damuwan jahilci. Ko kun manta ne, an je kamfin a Kano, wani irin bagidaje ya samu babban musu, wai shi yana gadara ya biya kuɗi zai tafi Makka. "Kai, kai, ka daina kaza, ni fa kuɗi na na biya, kaza, kaza." Ya ce, "Shi kai ba musulmi ba ne ka?" Ya ce, "Eh, ba musulmin ba ne." Custom ko immigration, sai na ce, "Yawwa, to, kawo passport ɗinka. Tunda ka fita a musulunci ba kai ba zuwa Makka." Yake nan, ina hauka? Tuni haukan ya sauka. Tuni wautan ya ƙare. Sai ya shiga da nadama, wallahi kaza ce, ba wani wallahi, kai ka faɗi abinka da bakinka. To yaya za a yi? Ustaz gashi. Ustaz a gun hukuman gidan jirgin sama shine ɗan agaji. Ba ruwansu da mai rawaninka. Ustaz ɗan agaji ne, ya ba da kansa, baya kwangware, baya kwakule, baya karce, baya yanke, baya zobiya, baya huda jaka kaya ya tsiyaye. In ka ce ga kuɗi ma ya ce, "A ba don kuɗi muka zo ba, fi sabilillahi muke yi."
Ya ce to ustaz, ga mutumin nan. Aka je aka zauna da shi, aka masa nasiha, aka masa gasi. Ya ce sai ka sake kalmar shahada fa. Sai da ya sake, aka za ka ce to ya musulunta yanzu. Ya ce to ga faso ɗinka, a dawo lafiya. Tun malam na da rai, Sheikh Sama'ila Idris, wani babban mutum a ƙasar nan ya kawo ƙaran agaji. Ina zuwa. Ya ce malam, na kawo ƙaran 'yan agajinka. Me ya faru? A matsayina a ƙasar nan, a matsayina da yadda nake, wahalan da suka sha da ni, ina sauka, na sauka ba ni da lafiya, da ni da kayana suka tsaya tsayin mai daka, suka min komai na arziki. Na bawa yaran nan kuɗi suka ƙi karɓa. Wannan ba walakanci ba ne? Sai malam ya ce a sha. Ni ina ce ma za ka ce min ka kawo ƙaransu ne, ka ba su kuɗi sun karɓa? A'a. Sai mutumin ya yi turus. Ya ce abin da nake tambayan ka, kafin ka je Makka ka ba su taimako sau nawa na garinku? Ya yi shiru, ya ce to ka gani, da kana taimakon su za ka gane ka taimaki alheri, yanzu ka je ka sake shiri. Ƙarshe na biyu na ƙarshe, an yi doka a filin jirgin saman Kaduna, idan ƙarfe kaza ta yi, 'yan agaji ku rufe ƙofa, kar ku buɗe wa kowa. Suka ce to. Lokacin kamfen ɗin guri-guri ne. Can dare sai ga gwamnan Kaduna da tawagansa. Ca ya zo bakin gate. Tun kuta na kunne har aka kashe. Kai agaji yana zaune abunsa. Sai zo ya tsaya bayan gate ya ce, su waye? Mu ne. Ku suwa? Gwamna ne. Ya ce wani gwamna? Gwamna Kaduna. Ya ce a kai kai, mu ba ce wani gwamna zai zo ba, ku koma. Wallahi gwamna ne. Ya ce to wallahi an ce kar a buɗe sai gari ya waye. Kuma gwamna baya yawo da dare. Suka yi iya abin da za su, sai wani ya koma ta gefe ya ce to nawa za mu baka? Sai ya kyallike ne da dariya ce subhanallah, kana tsammanin kuɗi ya kawo mu nan? Haka dai suka koma. Gwamna dole ya juya ya koma gida. Da gari ya waye ya aika wa kwamandan abin nan a airport din na agaji, ya ce yana son ganinsa a ofis. Ya je ya same shi da rundunansa, ya musu addu'a, ya musu addu'a, ya ce da jami'an tsaronmu irin ku ne da mun huta. Wallahi yaran nan ba abin da muka ba mu musu ba na barazana, suka ce sai dai in za mu kashe su mu balle gate ɗin. Mun yi barazanan kuɗi sun ƙi. Da haka kowa yake a jami'an tsaron ƙasarmu da mun huta. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya daga darajojinku, Allah ya hore sana'o'inku, Allah ya ƙara iliminku, Allah ya wa iyayenku albarka, Allah ya wa malamanku albarka, Allah ya albarkaci masu jagoranmu a wannan matafiya daga ɓangaren malamai a gudanarwa agaji. Allah ya ji kan mu'assisin wannan ƙungiya da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai gari ya waye. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a mizanin lada. Kamar yadda kuka sani, saboda ƙarancin lokaci ba za mu ba da dama wani ya taliki ba. Za mu roƙi shugaban malamai ne na ƙaramar hukumar Akko ya zo rufe mana da addu'a don mu tafi fili mu ci gaba da. Akar makalla, bismillah.
Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'du, assalamu alaikum jama'atul muslimin. Za mu yi addu'a mu roƙi Allah akan bayanan da aka yi mana yanzu na Allah ya karɓa mana su, duk abin da aka buranta mana.
A saurara, kar kowa ya fita, kar kowa ya fita, kada kowa ya fita.
Yayi. Yanzu aka mana magana akan da'a. To wannan bayanai da malam ya gabatar mana su duka Allah ya karɓa mana su, ya lankwanta mana cikin zukatanmu, ya zama da ya shiga cikin jini da tsoka. Duk wani buri da ake yi mana shi na burantawa, Allah ya sanya mana shi a zukatanmu, mu yi burin yinsa, kuma ya ba mu sauƙin aikata duk wani aikin da aka kwadaitar da mu. Wannan kamfin Allah sa a gama shi lafiya, a samu kuma nasarori fiye da duk yadda muke tsammani. Muna fata wannan ƙungiya Allah ƙara nausa ciyar da ita gaba fiye da haka da sauran duka wasu ɓangarori na ayyuka duka Allah ya karɓa mana. Masu niyyar shigowa Allah ba su ikon shigowa, kuma su shigo da zuciya ɗaya kamar yadda malam ya bayani a kai. Allahumma anta sami'u du'a du'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram. Wala hawla wala quwwata illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, استجب دعاءنا برحمتك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kowa kai ya gaji, kowa ya zauna. Ku saurara, saurara. A saurara, a saurara, a zauna. A muna ƙarƙashin shugabanci ne, a saurara, a zauna. Ɗan agaji, kowa ya zauna inda yake, a zauna aka ce. Bari Assistant Director Finance zai kalma guda biyu kafin shugabanni kuma mun ba su zarafi da su je su a saurara wanda muka shiga kan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayanan da zan yi a taƙaice ne. Yanzu ba a masallaci muke ba? Nan wajen zaman waye? Wajen zaman liman ko? Kowa da kowa yana zuwa ya bi liman ko? To a aikin agaji, Director General shine ainihin limami. Na jiha shine na jiha. Na local government shine na local government. Na detachment shine, na unit shine. Saboda haka duk wani kwamanda ko mai koyarwa da zai koyar da 'yan agaji sai ya samu umarni daga wajen wa'annan shugabannin namu, saboda kar a fita a ji a yi wani abu, a samu wani abu daban. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Kowanne guard su tafi yanzu shirya guard ɗinsu, mu haɗu a fili yanzu a fara gabatar da abin da ya kamata. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Nan masallacin yamma ne.